Suka fitar da sanarwar cewa sun fita daga tsohon jam'iyyar su ta PDP, sun dawo jam'iyyar APC ta bakin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mani.
Kana daga cikin ainihin jagororin ita jam'iyyar APC ɗin a jihar Zamfara, ya kake kallon yadda za a yi rabon mukamai bayan da shi ainihin gwamna ya dawo?
Dama ai ka san duk abin da aka shigo yana da tsari, akan iya zauna a yi yadda za a tsara shi, a ce wannan za su ɗauki kashi kaza na jam'iyya, za su ɗauki kashi kaza na mukaman gwamnati, za a ɗauki kashi kaza na wuri ɓangarora daban-daban.
Malam Yusuf Idris, na daga cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC cewa kowane gwamna a jiha ta yi shine jagoran jam'iyya. Yanzu Dauda Lawal Dare matsayin gwamnan jihar Zamfara ya zama ko kuma zai zama jagoran jam'iyyar APC kenan.
Da kaga ba za mu, saboda mu jihar Zamfara mu kadai ba za mu ce an canza tsarin jam'iyya ba.
Eh, amma ana zargin akwai waɗanda daga cikin 'yan jam'iyyar APC waɗanda ba su marhabin da shigowar shi gwamna Dauda.
Da ba za ka hana wannan ba dama. Ita siyasa ai wani zai ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba.
Amma akwai masu waɗanda suka hito ma suna magana cewa idan gwamna Dauda ya koma jam'iyyar APC za su yi mashi antifati a 2027.
Wannan ai kaga ra'ayinsu ne suke fada. Sunana Yusuf Idris Gusau, kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
Malam Yusuf Idris, bayanan da ke fitowa ba da jimawa wannan ba suna magana cewa gwamnan jihar Zamfara na jam'iyyar PDP Dauda Lawan ya bar jam'iyyar ya koma jam'iyyar ku ta APC. Ya kuka samu wannan labari?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ka san ita siyasa dama da shugabanni ake yin ta. Wannan abu sun haɗu tare da shugabanni, sun tattauna abubuwan da ya kamata a yi, wanda yau suka fitar da sanarwar cewa sun fita daga tsohon jam'iyyar su ta PDP, sun dawo jam'iyyar APC ta bakin mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mani.
Wato da kace yau ana nihin yau Litinin ɗin nan kenan.
Yau Litinin ɗin nan, eh.
Ku a hukumance misali, ko misali a jam'iyyance, bayanin ya iso maku ne ko koya abin yake?
A mun gani, kuma dama ai an yi wajen sati ɗaya ana wannan magana na su ayyana lokacin da za su ayyana da kuma abubuwan da ya kamata su yi.
Eh, to yanzu misali an shirya wani gagarumi ko kuma kware-kwaren bikin karɓar su ne ko koya abin yake?
Eh, ka san ai ita jam'iyya tana da nata tsare-tsare, sannan tana da shugabanci. Shugabancin jam'iyya a jiha zai yi nashi tsare-tsare ƙarƙashin jagororin ta, musamman mai girma minista a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, His Excellency Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, da su His Excellency Abdulaziz Yari da sauran manyan shugabannin jam'iyyar APC. Za su haɗu tare da kuma fadar shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya na ƙasa, a ga lokacin da ya dace a zo a karɓe su domin ba su katin zama 'yan jam'iyya da kuma yi masu rijistar wannan shigowa da suka yi.
Amma menene gaskiya raɗe-raɗen da ake a 'yan kwanakin baya cewa kamar an dakatar da ainihin zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara saboda ana raɗe-raɗen dama shi gwamna Dauda zai komo jam'iyyar?
A wannan ba gaskiya ba ne, wannan wani abu ne daban kuma, amma ka san abu idan ya faru yana iya zama coincidence na wani abu. Wannan abin da ya faru, akwai wanda suka shigar da korafi cewa an yi zaɓe ba da ɓangaren su ba, wanda kuma ga ka'ida an ce a yi consensus ne, a haɗa kowa da kowa. Wannan daban abin da ya sa aka dakatar da wannan.
Kana daga cikin ainihin jagororin ita jam'iyyar APC ɗin a jihar Zamfara, ya kake kallon yadda za a yi rabon mukamai bayan da shi ainihin gwamna ya dawo?
Dama ai ka san duk abin da aka shigo yana da tsari, akan iya zauna a yi yadda za a tsara shi, a ce wannan za su ɗauki kashi kaza na jam'iyya, za su ɗauki kashi kaza na mukaman gwamnati, za a ɗauki kashi kaza na wuri ɓangarora daban-daban. Wannan tun da kaga ai ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai shugabanci a Najeriya, kuma jam'iyya ce wadda ke da shugabanci da tsari. Wannan dole su an zauna a wayannan tsare-tsaren domin tabbatar da nasarar jam'iyya da kuma samun ci gaban wannan jam'iyya tamu a jiha.
Malam Yusuf Idris, na daga cikin kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC cewa kowane gwamna a jiha ta yi shine jagoran jam'iyya. Yanzu Dauda Lawal Dare matsayin gwamnan jihar Zamfara ya zama ko kuma zai zama jagoran jam'iyyar APC kenan.
Da kaga ba za mu, saboda mu jihar Zamfara mu kadai ba za mu ce an canza tsarin jam'iyya ba. Abinda duk doka ta ce ai shi za a yi, kuma shi za a yi biyayya domin biyayya ga shugabanni da kuma tabbatar da nasarar wannan jam'iyya ta. Mu jam'iyyar APC ita ce a gaban mu, ita ce domin samun mu samu nasara a koda yaushe.
Akwai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ɗin nan ta jihar Zamfara da suke gunagunin cewa dan me shi gwamna zai dawo jam'iyyar ku?
Eh, mai yiwuwa ya ga jam'iyyar mu ta APC ta fi jam'iyyar su ta PDP, kuma ka san ita jam'iyyar APC raye jam'iyya ce kuma wadda ke da shugabanci a dukkan mataki da kuma bin doka da ka'ida na ƙasa. To gwada kuma jam'iyyar PDP ai kaga ga tsari kamar ma dai ta mutu gaba ɗaya.
Eh, amma ana zargin akwai waɗanda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda ba su marhabin da shigowar shi gwamna Dauda.
Da ba za ka hana wannan ba dama. Ita siyasa ai wani zai ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Amma duk abin da ya faru ai kaga kuma tsari ne na Allah, shi abin da Allah ya tsara kai baka isa ka hana shi ba.
Yanzu dai a taƙaice ku jagororin jam'iyyar kuna marhabin da shigowar shi jam'iyyar ku?
A mu muna lale marhabin da shigowar shi. Abin da shugabanninmu suka je suka yi, mu za mu biyayya ga duk abin da shugabanni suka yi a koda yaushe.
Kuma wataƙila zargin da wasu ke yi cewa wataƙila in ya dawo wasu daga cikin waɗanda ya tadda ciki za su fice su bata.
Duk abin da ke iya yiwuwa ne, ai ba lallai ba ne. Tunda ita siyasa ra'ayi ce, kuma wanda ke da ra'ayi wani baka za ka sa shi dole ba, amma dai ire-iren mu masu biyayya ga shugabanci da shugabanni, wanda shugabanni suka ce a tsaya shi za mu yi, abin da suka ce mu yi shi za mu yi.
Amma akwai masu waɗanda suka hito ma suna magana cewa idan Dauda, gwamna Dauda ya koma jam'iyyar APC, za su yi mashi antifati a 2027.
Wannan ai kaga ra'ayin su ne suke fada, wanda duk ke cikakken dan jam'iyya ba zai antifati ba. Mu yan jam'iyya ne cikakku, ba za mu jam'iyyar mu antifati ba. Mu dama abin da muke jam'iyyar APC, duk wanda jam'iyya ta tsayar, wanda jam'iyya ta tsayar mu shi muke yi.
Malam Yusuf Idris, DW Hausa ta gode, kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, da ka ba da wannan dama ka amsa mana waɗannan tambayoyi.
To ina godiya ƙwarai, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.